Assalamu alaikum. Insha Allahu zuwa ƙarshen wannan sati, weekend ɗin da za mu shiga, Barcelona za ta ɗauko wannan ɗan wasa Robert Lewandowski. Ko Bayern Munich suna so ko ba sa so, insha Allahu Barcelona sai ta ɗauko wannan ɗan wasa. Ko nawa suka sa, Barcelona a shirye suke da su biya. Saboda haka fans ɗin Barcelona, mu ƙara haƙuri. Insha Allahu ƙarshen irin waɗannan labarai ya zo ƙarshe. A inda ya game da wannan ɗan wasa ne Robert Lewandowski, saboda duk wani fans ɗin Barcelona ba shi da buri illa ya ga an ɗauko wannan ɗan wasa Robert Lewandowski daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Amma komai ya kusa zuwa ƙarshe. Daga wannan satin insha Allahu sai dai mu fara tunanin ya za a yi mu fara shirye-shirye game da season ɗin nan da za mu fara. So muna yi ma wannan team ɗin namu fatan alkhairi. Ga wata 'yar ƙaramar rigima kuma, wanda idan har Ousmane Dembele ya sabanta kwantiraginsa, sannan Barcelona suka samu damar ɗauko sabon ɗan wasa Raphinha da ke buga ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, tabbas Memphis Depay ya zama dole ya tashi daga ƙungiyar ta Barcelona ya nemi team. Saboda idan ma ya ce ba zai tashi ba, to ba zai samu enough time da zai ke buga ƙwallo a ƙungiyar ta Barcelona ba, saboda akwai Ansu Fati, akwai Ferran Torres, sannan kuma ga Robert Lewandowski, ga Aubameyang, ga kuma Raphinha, ga Ousmane Dembele da ya sabunta kwantiraginsa. Abin da ya fi zama mafi a'ala ga ɗan wasan shine ya nemi team. Idan ko ya ce zai zauna, to ba zai samu enough time da zai ke buga ƙwallo a ƙungiyar ba. Shi kuma ba zai so hakan ba, saboda yana harin ya buga ma ƙasarsa Netherlands World Cup wanda za a buga a ƙasar Qatar wannan shekara da za mu shiga. To, mu dai ga mu nan mun zuba ido muna gani, duk abin da ya yiwu muna maraba da shi.